Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 34 na marubuciya Khalisat Haidar. Bayan 'yan mintuna kaɗan anti ta shigo ɗakin riƙe da robar ruwa ta ajiye masa kan bedside drawer. Ya dinga kallon ta can dai ya ce, "Ke kika ɗauko da kanki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh, na sa ta wanke kwanukan da aka ɓata a kicin ɗin." Bai ce komai ba ta ɗau magungunansa ta shiga buɗa masa ya ce, "Anti." Ta dakatar da shi ta ce, "Eh, ka haɗiye su yanzu." Bai kuma ce mata komai ba ta miƙa masa tulin magungunan ya sa hannu ya amsa. Ta ɗau robar ruwan ta buɗe shi ma ta miƙa mashi ya amsa ya haɗiye maganin. Kallon kwanon hannunsa ta yi ganin bai wani sha farfesun ba. Ta ce, "Ba ni in tafi da shi gun wanke-wanke, dama na san ba za ka sha ba ai." Ya girgiza kai da sauri ya ce, "Ai gashi nan ina sha." Ta ce, "To Allah ya sa." Daga haka ta tafi ƙofa ya bi ta da kallo har ta fita. Ahmad ne ya shigo ɗakin yana duban sa ya ce, "Ya kake ji?" Abu Turab ya ce, "Lafiya." Ahmad ya ƙarasa cikin ɗakin ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Amin." Ahmad ya ce, "Bari in je masallaci in dawo." Daga haka ya fita. Bayan fitarsa da 'yan mintuna Abu Turab ya cire drip ɗin hannunsa ya miƙe ya ɗau kwanon farfesun da anti ta kawo mishi ya buɗe ƙofa ya fita. Sau ɗaya ya saci kallon mutanen da ke zaune falo ya wuce kicin. Muryar anti ya ji ta ce, "Ina kuma za ka?" Ya ƙi juyowa balle ya tsaya. Ta miƙe ta bi bayansa. Umma ta bi ta da wani irin kallo. Yana shiga kicin ɗin ya rufe ƙofar. Jidda da ke tsaye tana wanke-wanke ta juyo tana kallon shi. Sai ga anti ta shigo. Amshe kwanon ta yi ta ce, "Sai ka wani fito ko a waya ba za ka kira ni ba in shigo in ɗauka?" Kallonta kawai yake ta ajiye kwanon a gefen Jidda ta ce, "Mu je." Bai ce komai ba ya juya ya nufi ƙofa. Jidda ta bi su da kallo. Sai da ya fita sannan anti ta fita ita ma ta kulle ƙofar. Umma na kallon Abu Turab ta ce, "Kana buƙatar wani abu?" Ya kalli direction ɗin falon ganin Ummi na falon ita ma ya ƙarasa can. Anti ta ce, "Wai kai kawai mutum ya fige drip da aka saka mishi ya yi ta yawo cikin gida, ta ya za a gane treatment ɗin da ake?" Abu Turab na ƙarasowa falon ya zauna tana kallon Ummi a hankali ya ce, yana kallon Ummi ya ce, "Ina yini Ummi?" Ummi ta ce, "Lafiya lau." Bai kuma cewa komai ba kamar yadda ita ma ta yi shiru. Anti ce ta ce, "Don Allah ka tashi mu tafi ka maida ruwan nan." Umma ta miƙe ta ce, "Wai ki Hafsa wannan shishigin da neman wajen zama da kike duk na menene ban gane ba. Ina ruwanki da wani drip da aka saka mishi ko ke kika saka mishi?" Anti ta buɗe baki ta riƙe haba ta ce, "Shishigi kuma Hajiya Ramla, ban gane shishigi ba." Umma ta ce, "Sai ki je ki zauna ki yi nazari ki gane da kyau. Duk kin bi kin yi kane-kane akan abin da bai shafe ki ba a gidan nan. Ke kin yi saki hana shi zuwa ya gaida mahaifiyarsa, wace ce ki?" Katse ta anti ta yi ta ce, "A'a kin ga ba zan bi miki ba Ramla. Dama kina da wani ƙuduri da can da ban sani ba a kaina cikin ranki. Banda haka ina ruwanki da issue ɗin gidan nan? Ita mahaifiyar tasa ai ta san cewa ya dawo ba shi da lafiya. Amma ko bi ta kansa ta yi? A'a gaskiya ni ba ruwana, ba za a yi tashin hankali da ni ba." Hajja ce ta leƙo daga ɗakinta ta ce, "Me ke faruwa ne nake jin hayaniya? Ga mara lafiya kwance shame-shame a gida." Anti ta kalli Hajja kawai ta ce, "Kawai daga Aliyu ba shi da lafiya ina tsaye a kan shi. Sai Hajiya Ramla ta zo tana gatsa min magana. Da yawa ce ba ni da 'ya'ya da na yi kwanan takaici a gidan nan." Hajja ta fito ta ƙasa da murya ta ce, "Ato, ai da gaskiyar ta Hafsa, kin bi kin yi baki baki a kan ɗan mutane kamar ke kika haifo shi duniya. Duk shekaruna a Masar ban taɓa ganin haka ba. Don cewa ma za su yi kin masa wani mugun abin ne, su ba sa haka abin da ya shafe su kawai suke.
Da ran Hauwa fa, ba mutuwa ta yi ba Hafsa, to ina ruwanki da ɗan mutane? Anti ta yi wani murmushi ta ce, to ai shi kenan, su ma sai su ja shi a jiki kamar yadda nake masa, su ga ko ba zai yi musu biyayyan da yake min ba, ai ko dabba ma ya san mai kyautata mishi. Bata jira cewarsu ba ta bar wajen. Hajja ta ce, ka ji mayya, wani jikin za mu ja shi bayan mu dai ba mu san abin da kika masa ba har yau, yin abubuwansa kawai yake irin na 'yan Benue fa. Da a Masar ne idan hukuma ba su garƙame ki ba shegiya nake, don ai ba a san abin da kika masa ba yake maƙale da ke. Shi dai Abu Turab kansa na ƙasa. Umma ta ce, zan ga yau ko ita ta haife shi, bari Ahmad ya shigo su tafi can gida ya ci gaba da treatment ɗinsa, idan ta isa ta wanke ƙafa ta je gidana ta ga tsiya. Abu Turab ya ɗaga kai ya kalli Umma. Hajja ta ce shi kenan, bakin mu alaikum, ni ma sai in tafi da kayana kala huɗu duk mu tafi can, idan ta isa ta bi mu. Wallahi sai na nuna mata ni 'yar banza ce. Su Maimun sai dariya suke ƙasa-ƙasa, ita dai Ummi girgiza ƙafa kawai take. Hajja ta ce abin da duk mun san kan iskancin mu da muka zauna a Masar. Tana faɗin haka ta shiga ɗaki ta haɗa kayanta. Ahmad na shigowa kuma Umma ta sanar masa can gidan za su tafi tare da Abu Turab ɗin. Sosai Ahmad ya yi mamaki musun da Abu Turab bai yi ba, shi da ya fi kowa sanin halinsa. Tafiya a yi masa treatment a can gidan ba wani abu mai sauƙi ba ne, sai ga shi ya ga bai ce komai ba. Hajja dai tuni ta haɗa kayanta ta fito da 'yar jaka ta ce, wannan dai sai dai mu yi mota biyu idan ana son mu tafi cikin walwala. Ahmad ya ce har ke za a je Hajja? Hajja ta kalle shi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce daɗina da Masar wallahi yaro bai isa ya raina babba ba. Wani taɓararren ai sai a Najeriya. Wai ku ji fa wata tambaya da Ahmad kowa yake mun? To ina ruwanka fi sabilillahi, gidanka ko gidan Hajiya Ramla? Tun fa da mahaifinku ya rasu ita take faɗi tashi da ganin shegun danginsa ba su ƙwace ƙaton gidan nan da kuke ciki ba. Mace mai kamar maza kenan fa Ramla, duk sai ta bi ta ƙwatar ma kanta ‘yanci, shi ya sa ban ga laifin ƙibar da ta narka ba wallahi. Gidajensa biyu da motoci da ya bari duk bata amince an cuce ta ba. Kun ga inda ta fi Hauwa kenan, tunda ita gashi ma mijin ba mutuwa ya ba, amma 'yar Benue ta ƙwace gida da 'ya'ya tana zaune sandandan da ita, ba san gawar fari ba. Amma yau a ce Usman ya rai ya yi hali ko tsinke da ƙyar Hauwa ta tsira da shi a gidan nan, balle dama tsawon rai gare shi idan Allah ya amince. To kuma yaro sai ka wani ce da ni za a je, sai ka ce zan je gidanka. Shi ya sa tun da kuka yi auren ku da Ramla sau biyar na je gidan don kada in ja ma kaina raini. Tana kaiwa nan ta kalli Umma ta ce, wani motar za mu shiga Ramla? Umma ta miƙe ta ce ku je a na Ahmad, ni sai in ja motar yaya tun da direba baya nan. Hajja ta ce a'a, gwara in shiga naki mu tafi a nutse, su kuma yaran su shiga motar Ahmad ɗin. Tana kaiwa nan ta fita gun mota. Ahmad ya bi bayanta yana murmushi don zuwa ya buɗe mata motar, sannan ya dawo duba Ramla. Umma ta miƙe tana kallon Ummi ta ce, za mu tafi can gida yaya. Ummi ta ce to Allah ya sauke. Umma ta ce Ramla fa? Ummi ta ce tana ɗaki tana bacci. Umma ta ce to bari in duba ta. Daga haka ta wuce ɓangaren Ummi. Abu Turab ya miƙe ba tare da ya yarda ya kalle ta ba ya hanyar ɓangaren step mom ɗin shi. Da gefen ido Ummi ta bi shi da kallo. Jidda ta fito kicin bayan ta gama wanke tulin kwanukan da anti ta ajiye mata. Ummi na kallonta ta ce sannu da aiki. Jidda ta yi murmushi ta ƙaraso falon ta ce Umma fa? Ummi ta ce ta shiga ɗaki yanzu. Jidda ba ta ce komai ba ta zauna ƙasa. Ummi ta ce zauna saman kujera mana. Murmushi kawai ta yi ta ƙi tashi. Bayan 'yan mintuna Umma ta fito daga ɓangaren Ummi tana kallon Jidda ta ce ki je ku gaisa da Ramla tana tambayar ki. Ta ce to. Sannan ta miƙe ta wuce fat ɗin Ummi. Ramla na zaune saman kujera ta yi murmushi ganin Jidda ta ce sannu da zuwa. Jidda ta mayar mata da murmushin ta ce a jikin Ramla ta ce da sauƙi, ya su maman Abdallah? Jidda ta ce suna gida. Ramla ta ce to ki gaida min su. Jidda ta ce za su ji, sai an jima.
Daga haka ta fita a falon. Umma ce ke magana da Ummi ƙasa-ƙasa tana cewa, Allah bana jin daɗin hakan ya da wannan shirin da kike kina fita harkarsa, gwara aiki ce masa mutunci a fili har ita ta ji, gani take tsoron ta fa ake, kuma tana lura da zamantakewar ku da shi, shi yasa take samun daman yin duk abin da take yi. Sannan ina gaya miki abin da Aliyu yake Allah ba banza ba. Ummi ta ce bari ki ji, jira yake dama ki gama surutanki ki bar wajen ya tashi ya bi bayanta, ki ce wai bai san abin da yake ba. Wallahi tsabagen rainin wayo da wulaƙanci ke damun shi. Ba dai Hafsa ba gashi ba dai Hafsa ba gashi gata. Sai yanzu abin nasu ke wuce misali. Kin san har kuɗi ya bata wai ta siya masa fili biyu wata 2 da ta wuce. Amma sai wancan satin muna wata maganar ta gaya min, ni dai ban ce komai ba. Umma ta saki baki tana kallon ta can ta ce, Allah mai iko ni Ramla. Umma ta yi wani murmushi ta ce, mu je dai zuwa kawai. Abu Turab na ɗakin anti ta ce, to kai baka da bakin buɗewa ka ce musu gidan ubanka kake son zama har Allah ya yaye maka ka koma bakin aikinka. Ya shafa kansa ya ce, anti ai zuwa gobe zan ji sauƙi insha Allah, da safe zan dawo gida. Anti ta ja tsaki ta ce aikin banza kawai, wani ke tashi faɗa a kanka banda ni. Ita ta wani zuwar gida ni ma na da faɗa. Sai ka ce idan wani abin ya same ka ta taɓa tsaya a kanka idan ba kini bibi da ya kawo ta yanzu ba. Ya kasa da murya ya ce ki yi haƙuri anti. Tsaki ta kuma ja ta ce daidai nake da ita wallahi, kuma zan nuna mata na fi ta iko da kai tunda auren ubanka nake kuma matsayin uwa nake a gare ka. Ya shafa kansa ganin ba shiru za ta yi ba ya ce sai na dawo. Da safen anti ta ce to transfer ɗin da ka ce za ka yi fa, gwara fa a yi a haɗa abin nan nan da nan za ka ga har lokaci ya yi. Ya ce nawa kika ce? Ta ce akwati yanzu ai ya yi kusan 400,000 da wani abu Aliyu. Abu Turab da ke ta kallonta ya ce akwatin guda nawa? Ta ce saiti biyu za a yi ai. Ya ce 400,000 da wani abu? Ta ce ato dan ban ce maka 500,000 ba, ni na ma san sai na cika. Ai ba wai akwatin yaku bayi za mu siya a zuba musu kaya a ciki ba. A hankali ya ce to shi kenan, idan na isa can gidan zan saka miki kuɗin, ai ina da akawun ɗinki. Anti ta ce to shi kenan, amma gobe dai kamar yadda ka faɗa ka dawo da safe. Ya ce insha Allah. Daga haka yi mata sai da safe ya fita. Falo ya tada su Umma da Ummi har sannan suna magana. Umma ta miƙe ganin ya fito ta ce yaya bari in je kar Hajja ta shigo yanzu ta ce ba haka ake a Masar ba. Ummi ta yi dariya ta ce lallai kam, to sai da safe. Umma ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Daga haka ta nufi ƙofa. Abu Turab ya ƙaraso gun Ummi ya ce sai da safe. Ummi ta ce Allah ya kai mu. Ƙofa ya nufa ya fita falon. Hajja da Jidda suka shiga motar Ummi da Umma ke direbin suka bar gidan. Sun riga su Ahmad isa gida, Jidda na kawo ma Hajja abinci. Abu Turab ya shigo falon. Ko kallon Hajja Abu Turab bai bai wuce ɗakin Ahmad. Hajja ta bi shi da kallo sannan ta taɓa baki tana kallon Umma ta ce, idan kin lura komai nasa yanzu irin na kishiyar uwar yake. Wallahi abin na damuna, amma na san me zan yi. Umma dai bata ce komai ba su Maimun da Safiya suka shigo falon sannan Ahmad. Ƙarfe 11 saura Umma ta shiga ɗakin Ahmad. Ahmad na zaune yana danna laptop ɗinsa, Abu Turab kuma ya yi bacci. Umma ta ce to drip ɗin fa. Na ga baka maida masa ba. Ahmad ya ce ai da sauƙi, zan jira in ga har zuwa gobe. Umma ta ce to Allah ya bashi lafiya. Ya amsa da amin sannan Umma ta fita a ɗakin. Washe gari da safe su Ramla da Safiya suka shirya suka tafi makaranta. Ahmad kuma ya tafi can gidan su Abu Turab duba Ramla. Umma da Hajja na can ɗaki, Jidda na taya Huraira goge-goge kafin malamarta ta ƙaraso don ƙarfe 9 bai yi ba. Kamar an ce ta daga kai ta ga Abu Turab ya fito falon. Ɗauke kai ta bayan sun haɗa ido tana ci gaba da goge-gogenta ta ce ina kwana. Ya bi falon da kallo bai ce komai ba.
Bata damu da hakan ba ta ce a jiki. Ya ce ki kawo min shayi yanzu. Yana faɗin haka ya koma ɗakin Ahmad. Ta bi shi da kallo sannan ta wuce kicin. Ta ɗaura yananta ta ɗau mug ta zuba ruwan flask a ciki. Ta haɗa mai shayin. Ta ɗauka ta fita kicin ɗin. Ta fi minti 1 tsaye a ƙofar ɗakin Ahmad riƙe da kofin shayin. Tana juya ta ga Ahmad yana tahowa. Ya ƙaraso kusa da ita yana murmushi ya ce shayi za ki kai masa? Ta miƙa mashi ta ce a'a, ce min ya in kawo mishi. Amsa Ahmad ya ce malamarki tana balkoni. Ta ce to, sannan ta juya ta bar ɗakin. Ƙofar ta wuce ɗakinsu ta ɗau hijabinta ta saka ta ɗau takardunta ta fita. Tunda Ahmad ya shigo Abu Turab ke kallonsa da kofin shayi. Ahmad ya ajiye masa shayin ya ce a jikin. Abu Turab ya ce shayin waye wannan ka kawo? Ahmad ya ce Jidda ta ba da a kama. Abu Turab ya ce to ni na riga na sha, sai dai kai ka shanye. Tun da gari ya waye anti ke ta kiran Abu Turab, ta kira ya fi sau 5. Daga ƙarshe kawai ya ɗau akawun namba ɗinta ya mata transfer ɗin kuɗin. Kuɗin da ta ce ba a ɗau lokaci ba ta turo masa message ta ce yauwa sun shigo, zan fita kasuwan yanzu. Ya dinga kallon message ɗin kafin ya ajiye wayar. Wajen ƙarfe 10 ya fita ya haɗo wani shayin da kansa sannan ya dawo ya sha. Ya sha magungunansa ya koma bacci. Jidda ta shigo falo ƙarfe 2 saura riƙe da takardunta, babu kowa a falon. Ta ƙarasa ɗakin da Hajja take ta buɗe a hankali ta ga bacci take. Ɗakin Umma ta wuce ita ma ta ga baccin take sannan ta kai takardunta ɗaki ta ajiye ta fito ta shiga kicin. Filet ta ga an yi amfani da su ta fara wankewa, ta gama kenan aka buɗe kicin ɗin. Jidda ta juya tana kallon sa ya shigo ya kulle ƙofar. Tana ajiye filet ɗin a plate rack ta ce ina yini? A taƙaice ya ce ki daina gaishe da ni idan kin gani ba na so. Ta ce to. Ta ɗau filet ɗaya ta buɗe Umma ta ɗebi abinci, still bata kalle shi ba ta ce a jikin. Ya ce ke yanzu a zatonki da tunaninki ‘yancin kanki kika samu ko? Sai sannan ta juya ta kalle shi suka haɗa ido. Ya haɗe rai ya ce ko kin ga Maimun na ɗaukan mayafi ƙarami ta saka ta fita titi, ke ma sai kika fara saka mayafi ƙarami. Kin ma mance ke wace ce ko? Shiru ta yi bata ce komai ba ta kai hannu ta ɗau cokali. Ya wani ɗaure fuska ya ce kin saba saka mayafi daga can hayar rigasa ne, balle kuma gidana da kika zauna. Kina tunanin ke da Maimun ɗaya ne? Ta ce to amma ya Umma ta gani bata ce komai ba. Kaga da ta ce min in cire ai ba zan sa ba. Ya ce to daga yau nan da gate kada ki sake sa mayafi ki fita. Da mamaki take kallon sa can dai ta ce ko saboda me? Ya ce saboda haka na faɗa. Bata kuma ce masa komai ba ya ce yanzu kina ganin kin fi kowa ‘yanci shi yasa kike shiga motar maza har da zama a gaban mota ko? Uban waye ce ki bi ta ku hawo motar wani ƙato har kika shiga gaba? A can hayar gasar ku haka kike yi? Ta ce kamawa ta yin hau shi yasa na hau ba wani abu ba kuma ai ba a san ai an san shi a gida. Buɗe baki yana kallon ta ya ce kin san mene? Ita dai ta zuba masa ido ya ce akwai wani wanda ya yi dalilin dawowarki cikin gari a duk waɗanda kike zaune da su yanzu cikin garin Kaduna? Kallonsa kawai ita ta yi take yi. Ya ce to dama ai ni ne na fito da ke cikin gari don haka yanzu sai in mayar da ke inda na ɗauko ki. Duk mai son sake fitowa da ke cikin gari sai ya koma hayin rigasa ya ɗauko ki na musamman. Kin fahimce ni? Murmushi kawai ta yi ta ce to. Ya ce eh ni na rabo ki da babarku kuma ni zan maida ki. Ta ce yaushe zan shirya kenan? Ya ce sai kin shirya ashe dama kin zo da wani abu ne ban sani ba. Ta ce to shi kenan. Ya jefa mata wani irin kallo ya fice daga kicin ɗin ta bi shi da ido. Hawaye ta ji ya kawo idonta ta rufe abincin ta fita ta koma ɗaki ta kulle ƙofa ta kwanta saman gado tana iya ƙoƙarin ganin bata fashe da kukan da ke cinta ba. Har ƙarfe 3 Jidda na kwance a ɗaki Huraira ta zo ta ƙwanƙwasa jin an sa muƙulli tana kiran sunanta.
Jidda ta miƙe da kyar ta isa gun ƙofar ta buɗe. Huraira ta ce, "Jidda, malamar ki ta zo fa tun ɗazu." Shiru tai tana kallon idonta ta ce, "Me ya faru, Jidda?" Ta girgiza mata kai ta ce, "Kaina ke ciwo." Huraira ta ce, "Subhanallahi, to ki fito, Umma na kiranki." Komawa ta ta ɗau hularta ta sa sannan ta fito a ɗakin. A hankali ta nufi falo ganin Umma da Hajja a zaune. Ta sunkuyar da kanta ta zauna a ƙasa ta ce, "Umma, gani." Umma ta ce, "Amma dai na ce ki daina barin malaman ki na jiran ki. Ya kamata ki dinga jiran su ko Jidda? Dole sai kin yi wani bacci idan malamar safe ta tafi bayan kin san cewar ɗayar na kan hanya ita ma." Jidda ta kasa ɗago kanta cikin sanyin murya ta ce, "Ku yi haƙuri Umma, ciwon kai nake." Sai a sannan Umma ta kalle ta da kyau ta ce, "Ciwon kai tun yaushe? Shi ne yake kuka?" Ta girgiza ma Umma kai kawai. Umma ta ce, "To kin ci abinci?" Ta gyaɗa mata kai. Umma ta ce, "To Allah ya sawaƙe. Ki je ɗaki na akwai paracetamol kan bedside drawer ki ɗauka. Amma za ki iya karatun kuwa?" Cikin sanyin murya ta ce, "Zan iya, Umma." Umma ta ce, "To je ki ki ɗauka ki sha, ki ɗau Ƙur'anin ki ki fita. Allah ya sawaƙe." Miƙewa Jidda ta ta wuce ɗaki. Hajja ta ce, "Mu dai ba ga mu mun taho jinyar wancan mutumin ba da har yanzu tun wayewar gari ban ɗaura ido a kan shi ba." Umma ta ce, "Na duba na gan shi yana bacci ɗazu." Hajja ta ce, "Ni wallahi da ma ki sa duk ya tattaro kayansa ya dawo gidan nan a rabo shi da ‘yar benuwan can, ko ya kika gani?" Umma ta yi wani murmushi ta ce, "Ai ba zai dawo ba, wannan ma na yi mamakin da ya yarda ya biyo mu. Ina ga tun da yake bai taɓa kwana gidan nan ba ko da zai kai ƙarfe 12n dare." Hajja ta ce, "To mu dai ga mu ga Allah, amma Hauwa ta yi sake. Ai idan ta bar ta ta ƙwace miji sai ta yarda ɗanta ta ƙwace, Ni ma fa dan ban zauna a Masar ba ne a banza, shi ya sa har yau ba ta raba ni da Usman ba, kullum cikin tsayuwar dare nake. Kya ga a rana sai ya kira ni sau uku, to amma dai ba komai tunda Allah ya yi min dawowa. Ba dai na ce miki zan nuna mata ni ma 'yar banza ba ce. Allah ya ba Aliyu lafiya mu koma gida, na ma fasa komawa gidan Kabiru." Umma ta ce, "Allah dai ya kyauta, amma abin kam sai addu'a." Ahmad ne ya shigo falon ya gaishe su. Umma ta ce, "Ya jikin Ramla?" Ya ce, "Da sauƙi alhamdulillah." Hajja ta ce, "Yaushe za ka sallami wancan mutumin mu koma gida? In san ta ina zan fara da Hafsa." Ya ce, "Ai ya ce baya son drip ɗin kuma, magunguna kawai yake sha." Ta ce, "A to ya tarkata magungunan mu wuce gida kawai sai ya yi ta sha a can." Duk suka kalli ƙofar, Jidda ta shigo a falon da sallama. Umma ta kalli agogo ta ce, "Ciwon kan bai yi sauƙi ba kenan." Gyaɗa mata kai ta ya ce ta ce, "To malamar fa?" A hankali ta ce, "Ta ce in je in kwanta ta wuce." Ahmad da ke kallon ta ya ce, "Tun yaushe kanki miki ciwo?" Jidda ta ce, "Tun ɗazu." Ya ce, "To je ki kwanta, Allah ya sauke." Ta ce, "Amin." Sannan ta wuce ɗaki ta kwanta. Har kusan ƙarfe 6 Jidda na ɗaki tana jin kanta na mata wani mugun ciwo ba kaɗan ba. Umma ce zaune a falo, Abu Turab da fitowarsa kenan. Umma ta ce, "Ka bari gobe ka tafi." Ya kalle ta amma bai ce komai ba. Ta ce, "Kuma ka buɗe kunnenka sosai ka saurare ni." Still shi dai bai ce komai ba yana kallon ta. Ta ce, "Hafsa ƙanwar uwarka ce ko ta ubanka?" Sunkuyar da kansa ya ta ce, "To bari ka ji Aliyu, wala idan kana son ka dinga ganin daidai a al'amuranka, ka fita harkar matsiyaciyar nan, ka kama uwarka." Da mamaki ya ce, "Me tai kuma Umma?" Umma ta ce, "Ni kake tambaya me tai?" Ya ƙasa da kai ya ce, "To Umma, na ga dai lafiya suke zaune kuma ita anti." Umma ta ce, "Tashi ka bani waje mara hankali kawai." Ya kalle ta ya ce, "A aiki ya haƙuri Umma." Cikin ɗaga murya ta ce, "Ka fi ni sanin lafiya suke zaune ko ba lafiya suke zaune ba ne? Tunda nake ban taɓa ganin ɗan da ya wofantar da uwarsa ya ɗauke ta ba komai ba, yake ba mu kishiyarta muhimmanci fiye da tunanin mutum kamar kai ba. Anya kana son gama da duniya lafiya Aliyu? Anya kana son ganin daidai a rayuwarka? Uwa fa."
Kasa ce mata komai yana kallonta da mamaki. To me Ummi ta ce ya mata? Ta ce to wallahi rayuwarka na cikin tashin hankali da garari, don ma ka jin gaya maka yanzu. A sanye ya ce Umma da akwai wani abin da nake yi ne ban sani ba, ko da akwai wani abin da ta ce na mata ne. Ta ce ka je ka zauna ka yi karatun ta nutsu, ba ni za ka yi ma wannan banzan tambayar ba. Bai kuma cewa komai ba a maganganunta na yi masa yawo a kai. Shi a iya saninsa babu abin da yake ma Ummi, yana mata biyayya yanda ɗa ke ma uwa, to kuma me Umma take magana a kai? Sake ɗaga kai yana kallonta ya ga irin kallon da take masa tana girgiza ƙafa. Ya shafa kansa a hankali bai ce komai ba, can kuma dai ya ce to shi kenan zan je in ba ta haƙuri. Duk da ni dai ban san me na yi ba. Bai jira me Umma za ta ce bai miƙe ya wuce da ni don tun da abincinsa ke can. Umma ta bi shi da kallo tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ranta. Lamarin Abu Turab anya lafiya kuwa? Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.